Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 31. Yau Umma ta ci abin da take so. Son samu kullum da safe da dare a dinga miki tuwo. To hakan ba zai yiwu ba, hidiman Mama Ra'is ta fi ƙarfinta. Harara Indo kanwa Umma ta jefa wa Halisa ta ce, "Yau da ta yi kashe ta aikin yayi?" Halisa ta yi dariya ta ce, "Wa ya faɗa miki ita ta yi? Ita ba ta gidan ma, mai aikin gidan ce ta yi." A daidai lokacin Fatima ta shigo ta kwashe kayan abincin. Albarka suka shiga sanya mata har ta gama ta fita. Umma dai ta bi ta da kallo. A kullum tana wa ɗanta addu'a samun mace ta gari, ba mai ƙyale-ƙyale irin Radiya ba. Yanzu ɗin ma ba za ta fasa ba. Ganin da ta yi wa Fatima na farko ta ci ta shiga ranta, sai dai ba za ta tilasta shi ya neme ta ba. Za dai ta ci gaba da addu'a, don tabbas ɗanta ba shi da mace a gidansa. Ɓangaren Gogo kuwa Anni ta tare, kullum cikin ƙunar zuci take, ta yi asirin, ta yi tsafin duk a banza. Saboda yin auren Baffa ma kaɗai karyewa alkadarinta ne. Ga yawan sadaka abinci da Anni take yi kusan kullum don nema musu tsirara na gobe kiyama. Tunda Gwaggo ta ga asirin nata ya ƙi aiki, sai dai su ta cin kuɗinta, sai ta haƙura ta fara kunno wutar tashin hankali da masifa a gidan. Idan Allah ya sa rana a ɗakin Anni Baffa yake, to fa babu bacci. Dan ta dinga dukan ƙofar da muciya kenan. Abin ba ƙaramin damun Baffa yake yi ba. Anni ke hana shi magana da nusar da shi yanzu tsufa ya zo, ba lokacin sa'in sa ba ne, lokacin da za su koma ga Allah ne. Haka za su miƙe su yi ta sallah har ta gaji ta koma ɗaki, tana ta faman zage-zage kamar wata yarinya. Yau ma kamar kullum Anni na tsakar gidan ita da mai aikinta suna girkin sadaka. Shinkafa ce da wake da salad da tumatir. Suna gama aka fara zuzzuba a farantai, ana fita da su waje. Almajirai na rige-rigen karɓa. Makota masu ƙarfin ƙarfi su ma suna shigowa da robobinsu a zuba musu. Sanyi nisa sosai gurin rabo, Gwaggo ta fito da bokitin fenti ƙarami. Fitsari ne a ciki ya kai rabi. Nan ta doshi katuwar tukunyar ta ayanta ya fitsarin a ciki. Da ƙyar Anna ta iya danne ɓacin ranta don ta harzuƙa matuƙa. Ta rufe tukunyar ta ce, "Harira, ki kira almajirai su kwashe abincin nan su kai wa dabbobi, yau ranar tasu ce." Tana kaiwa nan ta hanyar ɗakinta. Gwaggo ta sha gabanta ta dinga ɗura mata zagi. Ita dai Anna dariya kawai take yi tana faɗin, "Na gode. Ni yanzu ai bana faɗa. Faɗa na yara ne da kuma wanda bai samu abin da yake so ba. Ni kuwa me zan ce wa Allah? Ai sai godiya. In ne faɗa kamar na butulce masa ne. Ina, ai ni ba butuli bace. Allah ya gama mun komai." Gwaggo ta ɗaga hannu na rawa za ta kwaɗa wa Anni. Da sauri Baffa ya riƙe hannun nata ya maida nashi kan fuskarta. Riƙe hannun shi Anni ta ce, "Haba dan Allah, ba girman ka ba ne. Yanzu ka gani bata mare ni ba, kai ka mare ta. Da ka ƙyale ta wallahi ba zai mun tabo ba. Dan Allah mijina, kar ka sake ɗaga hannu akan mace, ko da ko yarinya ce. Ka san daraja gare mu." Sake matsa hannun ta ce, "Mu je ka ci abinci sai ka fita nemo mana halal." Duk abin da ake yi akan idan Momi da Radiya ake yin sa. Nan ran Momi ya ƙara ɓaci. A harzike ta iso kusa da Baffa ta ce, "Baffa, duka? Duka mahaifiyata Baffa? Dama irin ƙuba da take ciki kenan?" Habawa, kamar an buɗe famfo. Gwaggo ta fara kuka mai sauti. Radiya ta riƙe ta tana hararar Baffa da Anni. Murmushi Anni ta ce, cikin jin daɗi take wannan batsa. "Rufe min baki," Momi ta katse ta cikin tsawa. "Wace ce ke da zaki samun baki a cikin magana ta? Da wadda ta haife ni nake ba da ke ba. Ki tsaya a matsayin ki, kin gane ko?" Murmushin da ke kan fuskarta bai gushe ba. Ta sake damƙe hannun Baffa dan ta ga yana yunkurin kwacewa ya wata aika aikar ta ce, "Mu je mijina, kar yunwa ta yi maka lahani." Bayan ta yabi suka ba su da sakakkun baki. Gogo ko kuka take yi bilhaƙi da gaskiya wanda ya zame mata ɗan kullum. Wannan kukan da Baffa ke sa ta bashi ne. Duk ranar da ya dawo hannunta sai ya kwashi kashinsa a hannu, don wallahi ba za ta bar shi ba. Bari dai asirin da Anni ta yi mishi ya sake shi, ita kuma ta ɗora nata. A tunaninta asiri Anni take mishi, da yadda ya zama sauna a kanta ta san ba lafiya ba. Bata san kyautatawa da kisa ya fi asiri tasiri ba a gurin namiji. Wata ashar Rauda da Radiya suka saki da Momi ta labarta musu shirin da Daɗi yake yi na auren Musaddiq. Rauda ta ɗaga murya ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan uwar daula da Musaddiq ya shiga ni kaɗai na santa. Sannan yadda muka ci burin aura mishi Faida, mahaifinta yasa aka ƙara mishi girma nan take. Shi ne Daɗi yake nema ya mana baƙin ciki? Wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Wallahi da ya auri Nadiya gara ya mutu ba aure. Haka nan ga inda ake harka arziki mu ƙare a dangin tsiya, dangin marasa asali. Wallahi da kaina zan yi maganin abin. Kar ma ki sa kanki Momi. Ki bani kwana 4 zaki ji labari ya wargaje. Ba dai ni ke zaune da shi a Lagos ɗin ba, zan yi brainwashing ɗinsa. Ki bar ni da shi kawai. Ki nuna Daɗi kin amince, sai mu ci gaba da shirya musu kulli ta bayan ƙasa." Assalamu alaikum. Anni ta faɗa haɗi da shigowa ɗakin ta ajiye kula abinci. "Ga abin kari nan, da fatan ba shiga cikin maganar ku ba." Momi ta ja tsaki ta juya baya don bata ƙauna ganin fuskar Anni. Dariya ta ce, "Na bar ku lafiya." A ƙofar fita ne ta ci karo da Raliya.
Da sauri Anti Rali ta ja baya, ta tsuguna ta gaida ta. Miƙa hannu Ani ta karɓi Fadil ta ce, "Mai gidan da babu cefa ne. Mu je ɗaki na baka abinci tunda dai ni baka kawo min ba." Dariya kawai Anti Rali ta ce, "Baffa na ciki?" "Yana wanka," Ani ta bata amsa cike da kulawa. Ɗaki ta wuce da Fadil tana tunanin kalaman Rauda. Ta rasa irin wannan ƙiyayya da ake yi wa Suwaiba da 'ya'yanta. Amma insha Allahu za ta nuna masa ita ma tana da rawar takawa cikin rayuwar su Nadiya. Waya ta ɗauko ta kira Fafi ta ce duk abin da yake yi ya bar shi ya zo yau. Da yake ba shi da wani aiki ran Monday sosai, sai ya fara shirin tahowa. Ita kuwa Raliya hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Dan ba ta son ko kaɗan Nadiya ta kasance a cikin danginsu. Ta san za ta sha wahala matuƙa. Ta riga ta gama auno mata zaman gurin Tahir, wanda take da tabbacin za ta ji daɗi a gurinsa. A take ta kalli Momi ta ce, "Gaskiya Momi, zan je in samu Daddy. Dan Nadiya na buƙatar wasu familin ba mu ba. Na san ta aure Little ba ƙaramin wahala za ta sha ba." Nan take Momi ta gintse farin cikinta. Dan tunanin ta Raliya ta dawo hanya ne. Ashe ita wani tunanin daban take yi. Nan suka shiga zakin ta sai da ta hasala ta tashi ta fice ta tafi gidansu. Tana shiga gida ta wuce ɗakin Musaddiq. A tsaye ta same shi yana taje gashin kansa yana ‘yar waƙa. Ta ajiye Fadila ƙasa ta ce, "Zo ka zauna Diku, ina son magana da kai." Ajiye brush ɗin hannunsa ya dawo kusa da ita, ya ɗauki Fadil suka zauna tare. Ta kalle shi sosai ta ce, "Baka isa aure ba ƙanina. In kana so ma zan iya tsugunna maka. Dan Allah ka haƙura da Nadiya. She deserves a better life. Ka san halin da zaka sa ta idan ka aure ta mahaifiyarka ba ta so. Ka haƙura da ita. In har kana son ta zaka so ganin ta cikin farin ciki. Dan Allah Diku ka yi haƙuri. Ka bata ta yi aure cikin wani familin ba namu ba. Kaga akwai wani maƙocin mu Tahir. Ina gama zaka gane shi. Wanda ya zo nan suka samu matsala da Hilal. Wallahi yana mutuwar ƙaunarta. Kuma ina da assurance a kansa. Dan na daɗe da saninsa da mahaifiyarsa. Mu haɗu ni da kai mu samu mata farin ciki mai ɗorewa, ka ji ƙanina." Ajiye Fadila ya kamo hannunta ya ce, "Anti Rali, ba kya so na ko? Kin fi son bare a kaina. Yanzu har in fita ina son Nadiya ku ce in haƙura? Ke da na yi tunanin zaki mara min baya ki taimake ni in samu abin da nake so? Sai gashi ke kike cewa ba zan bata farin ciki ba? Kin fi son wani ya same ta ba ni ba ko? Wallahi ban taɓa tunanin matar da zan aura za ta shiga cikin baƙin ciki a sanadiyata ba ko ta ƴan uwana. Bare Nadiya da ta kasance jini na. Wallahi alƙawari ne ba zan taɓa barin Nadiya ta wulaƙanta ba. Dan Allah ki goya min baya please." Share ƙwallon idanunta ta yi, dan ita ma ta hango mishi abin da bai hango ba. Ta san in ya aure Nadiya ya gayyato wa kanshi da Nadiya rashin kwanciyar hankali kenan, har su koma ga mahaliccinsu. Ita kuma san bata son duk su biyun su kasance cikin kunci. A hankali ta ce, "To Little, in Nadiya alkhairi ce a gare ka Allah ya baka ita, Allah ya baka juriya da jajircewa." Hannun Fadil ta kama tana miƙewa ta ce, "Bari in tafi gida, baban shi na hanya." Miƙewa ya shi ma bayan ta suka isa falon. Ɗakin su suna ta shiga don yin magana da Nadiya. Bai bi ta ciki ba ya nemi guri ya zauna a falo yana nazarin maganganunta. Matar mutum kabarinsa. Kwance ta same su a ƙasa su biyun, wasu na rarrashin Nadiya da har lokacin idonta bai zubar da hawaye ba. Kan Nadiya Fadil ya faɗa yana tsallen murnar ganinta. Cikin kuka ta fara mishi wasa tana dariya mai kama da yaƙi. Tausayi sosai ta ba Anti Rali. Gefen gadon ta zauna inda Badar ke bacci bata san wainar da ake toyawa ba. Kallon Nadiya ta ce, "Ashe haka kuma abu ya faru? To Allah sanya alkhairi. Ƙanina ya kasa Tahir. Ko da yake so so ne, amma son kai ya fi. Ga Musaddiq dole Tahir ya haƙura. Tashi mu je ki raka ni gida ku taya ni aiki, sai mu fara tsara yadda za mu shirya bikin." Nadiya ta miƙe da sauri. Dan san ba ta son abin da zai zauna da ita a gidan har su haɗu da Momi. "Mu je anti. Kin yi wanka ne?" Anti Rali ta tambaye ta tana kallon ta. "In na je can zan yi, bari in ɗauki kaya." "To ki sauri ina jiran ku." Ko minti 2 ba su ba suka fito da makama kan hijabansa har ƙasa, kamar wanda aka yi wa mutuwa. Musaddiq ya bi ta da kallo, yana ta ƙoƙarin haɗa ido da kumburarrun idanuwanta, ta ƙi yadda kanta a sunkuye. Miƙewa ya sa hannu zai karɓi Fadil, ya noƙe wuya ya kwanta a kafaɗin Nadiya. "Iye, to sauka za ka yi yaro, kar ka sa min ita ciwo. Maza sauko. Ka ƙyale min yaro ya rungumi abu ƙaunar shi kafin ka ɗauke min ita ka kai ta can wata uwa duniya. Gara ya ji ɗuminta da kyau." Musaddiq ya dariya sosai, ya je setin kunnen Husna ya ce, "Amaryar tawa ta miki?" Ta yi murmushi ta janyo kunnen shi ta ce, "Sosai ma, amma ina jin tsoro." Girgiza kai ya ce, "Kar ki ji tsoro, babu abin da zai faru. I pray so." Ta faɗa tana rugawa da gudu don ta same su. Shi ma sauri yayi ya fito, lokacin har sun soma shiga mota. Gefen da take zaune ya zagaya ya kira sunanta cikin wata iriyar siga. Ta kife kanta a bayan Fadil saboda kunya Anti Rali da take ji. Murmushi yayi sunkuyo daidai saitin kunnenta a shagwaɓe ya ce, "Za ki tafi ban ce I love you ba. You know that I love you ko?" Ta Take care of yourself for me alone. Ta da mota Antarali ta ce, "Mijina zai dawo, kar ka sa in makara." Hannu ya ɗaga musu yana faɗin, "Zan zo ɗaukar sa anjima. Wasu da ki kula min da ita. I love you." Ya faɗa da ƙarfi yana ɗan dariya don ya san ya hana ta sukuni. Ta window Badar ta leƙo don ganin wacce Musaddiq yake cewa "I love you." Babu kowa a gurin sai Musaddiq da ke tsaye cikin nishaɗi. Sai kuma gate ta ga an rufe. Dan ta shiga tunanin su waye suka fita daga gidan, kuma wace ce yake cewa "I love you" cike da annashuwa. Bayi ta shiga ta yi brush, ta fito falo ko za ta gan shi. Tana fitowa ta ji tashin motar shi. Wani irin zazzafan kishi ta ji ya taso ya tokare ta. Da ƙyar ta samu nutsuwa, ta ɗan tsakuri abin kari kaɗan. Ƙarfe 5 da 'yan mintuna Fafi da Hafiz suka iso gidan Baffa. Sai da suka ci abinci suka huta sosai. Sannan Anni ta koro mishi dalilin da yasa ta yi kiran shi. "Na san za ka yi mamakin dalilin da yasa na ce maka ka zo. To dalilin mai ƙarfi ne." Nan take ta labarta masa abin da ta ji daga bakin su Momi da Rauda. Sannan ta ɗora da cewa, "To a yau ɗin nan ba gobe ba, ina son ka je gidan Alhaji Muntari domin magana auren Musaddiq da Nadiya. Alhaji Muntari ya cancanci a yi mishi fiye da hakan, dan ɗan halak ne, mutumin kirki ne, zuciyar shi kamar auduga take. Tunda har shi ya soma nuna yana son abin nan, to don Allah mu nuna mishi mun fi shi so, saboda mu saka alkhairi da mafificin alkhairi." Cike da jin daɗi Fafi ya gamsu da maganar Anni, kuma ya alƙawarin a yau zai je ya same shi su tsaye da maganar aure. Ba zai jinkirta ba don kar shedan ya sa shi jin kunya. Tare suka yi sallar isha'i a masallacin ƙofar gidan Dadi. Cike da murna sake ganin shi, Dadi ya ja shi zuwa cikin gidan don su yi dinner tare. Suna gama cin abinci suka hau hira da Dadi ya ce, "'Yata tana shirin zuwa sai ga ka zo." Fafi ya dariya ya ce, "Ni ma zuwan ɗana na yi, neman auren ‘yarka muka zo yi. Allah ya sa ba a riga mu ba." Dariyar rashin fahimta Dadi ya ce, "Wace ‘yar a ciki?" "Nadiyarka na zo nema wa ɗana Musaddiq." Dadi ya saki ajiyar zuciya, dan gaba ɗaya tunanin shi ya tafi can gurin ɗan Dadi wato Jamal. Faɗaɗa murmushinsa ya sake yi, sannan a hankali ya ce, "Gaskiya ka ce ya nemi wata, ni ‘yata sai gwamna." Wata iriyar dariyar manya Fafi ya ce, "Ka san inda rabo shi ma sai ya taka wannan matsayin. Mun kawo ƙoƙon baranmu, Allah ya sa a cika mana shi." Duk wanda ya ga fuskar Dadi a lokacin ya san yana cikin farin ciki matuƙa. "Na baka ita Alhaji Abdallah. Au, Professor Saifullah. Nadiya ta Musaddiq ce, insha Allah. Yan sadaki kawai zan yanke muku ku kawo, sai a sa ranar ɗaurin aure. Kun san ‘yar tawa tsada gare ta, ku kawo miliyan 10." Miƙewa Fafiye yana dariya ya ce, "Za mu kawo fiye da haka, mun gode ƙwarai, Allah ya sa a yi auren nan a sa'a." "Amin ya Allah," Dadi ya faɗa haɗi da miƙewa. Rakiya ya masa suna hira suka ƙaraso gurin mota. Motar Musaddiq ce ta kunno kai cikin gidan. Ya yi fakin suka fito suka ƙaraso gurin su Dadi. Cike da girmamawa Musaddiq ya gaida Fafi. Ya ɗago shi ya amsa haɗi da cewa, "Kana lafiya ango?" Musaddiq ya sunkuyi da kai yana so ƙeya. Fafi ya yi dariya ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin Fafi." Musaddiq ya faɗa ya ja baya ya tsaya. Kallon Nadiya da Husna Fafi ya ce, "Ba ku tambayi mutuniyar taku ba." Da sauri Husna ta ce, "Ai gobe za mu je Gombe insha Allah." "Ah, to masha Allah. Sai ku shirya goben sai mu tafi tare ƙarfe 12." Da murnar su suka amsa da to, za mu shirya da wuri. Gurin Hafiz suka zagaya suka cika shi da hira. Sai da suka fi minti 30 a gurin sannan duk suka shiga cikin motar. Hafiz na ƙoƙarin tada motar Husna ta yi saurin dakatar da shi. Nan ɓoye shi ta buƙata, nan take ya karanto mata, sannan ya musu sallama suka wuce. Tashin Husna Nadiya ta dinga yi akan ta je ta tada Musaddiq kar ya makara, dan jirgin ƙarfe 6 zai bi zuwa Lagos. Ta miƙe tana turo baki ta ce, "Ki je ki tashe shi mana." Hakuri ta shiga bata ta samu ta yadda ta wuce ɗakin shi. Kamshin turaren shi da ta ji ne ya bata tabbacin ya tashi. A tsaye ta same shi yana gyara lace ɗin hannun rigar shi. "Ashe ka tashi? Alhamdulillah na huta." Dariya ya ce, "Aikin momi ne tun ɗazu ta tashe ni. Ina matata?" Husna ta yi hamma ta ce, "Tana ɗaki, ita ta matsa min sai na zo na tashe ka kaka makara." Sosai ya ji daɗi a cikin ran shi ya ce, "Mu je in ganta kafin in wuce." A ƙofar shigowa suka ci karo da momi, riƙe da plate ɗin Indomie da ƙwai. Cup ɗin hot choco kawai ya karɓa ya hanyar ɗakin su Nadiya. "Ina za ka je?" Momi ta faɗa tana bin bayan shi. Zan je, zan dawo nan ka zauna ka ci abinci. Ko jirgin na ubanka ne in lokaci yayi ba za su jira ka ba. Momi, Nadiya ba ta da lafiya ne zai je duba ta. Wani mugun kallo ta bi Husna da shi wanda ya sa ta yi saurin murɗa ƙofa. "Zo nan, sakar ya wuce bata san ciwon kanta ba." Samsam Husna ta dawo inda momi take. Ta kama kunnenta ta ce, "Wallahi kin ji na rantse. Wannan rawar kafa da kike yi akan Nadiya in baki daina ta ba sai na ci mutuncinki. Kuma in sake jin magana tafiya Gombe a bakinki sai na tattaka ki, mara mutunci kawai." Ta ƙara shi haɗi da dungure mata kai. Husna ta fara buga kafa a ƙasa tana faɗin, Ni wallahi sai na je. Hanyar ɗakin Daddy ta yi, Momi ta yi saurin tare ta, dan karansu na jiya da dare bai mata daɗi ba. Yanzu in ta bari Husna ta kai ƙararta, to fa ta san abin ba zai taɓa yi mata kyau ba. Ina matsayin mahaifiyarki kike ƙoƙarin bijire min har kike yunƙurin kai ni ƙara? Ni za ku yi wa tawaye? Babu komai, ku yi duk abin da kuka ga dama. Ta ƙarashe tana matso ƙwalla. Kewaye ta suka yi suka shiga rarrashinta, da ƙyar ta haƙura, ta tasa ƙiyar Musaddiq har mota, sannan ne ta samu kwanciyar hankali. 200,000 Papi ya bayar kuɗin sadakin Nadiya, sai 100,000 na gaisuwa. Cike da farin ciki Daddy da abokin shi Alhaji Abubakar suka karɓi kuɗin. Nan Daddy ya sa biki wata 2, dan yana so ya samo musu gida a can Lagos ɗin, su yi nesa da duk wani tashin hankalin gida. Shafi ya manta Rauda na Lagos, kuma duk tafi kowa matsala a cikin 'ya'yan nashi. Wow, masha Allah, my little brother ya girma. Yaushe aka sa bikin, Daddy? June, amma ba su cire date ba. Magana shirye-shirye na kira in miki. Ina ga zan turo miki kuɗi ku shiga Dubai ku yi masa siyayya. Sannan zan ba wa Raliya su siyo wasu a nan, don mahaifiyarku ta ce babu hannunta. Anti Rima ta yi dariya ta ce, ko sisin ka kar ka kashe, Daddy. Za mu haɗu mu haɗa mishi lefe na gani na faɗa. Wallahi na ji daɗin wannan haɗin, don dama ba na son Nadiya ta kubce mana. Kullum cikin tunaninta nake. Ajiye kofin zoɓon da ke hannunsa ya dafe kanshi da ke sara mishi. Shi kenan ya rasa Nadiya. Tun da har aka sa ranar aure, ya fitar da ranshi da tunanin ko Allah zai taimake shi ta zamo tashi. Me da ƙwallo take ƙoƙarin fito masa yayi da sauri ya ce, "Wish you all the best, Nadia. Allah ya dawo da ke cikin farin ciki." Ya san Musaddiq na can yana neman shi, haka ita ma Nadiyar. Ba shi da ƙarfin kunna waya ya magana da ɗaya daga cikinsu, dan raunin da yake ciki ba zai bashi ya danne zuciyar shi ba. Yana cikin wannan tunani ya ji Anti Rima ta dafa shi ta ce, "Shine baka faɗa min wannan abin daɗin ba? Yanzu sai mu fara shiri daga ɓangaren mu, dan ba zan bar kowa ya mishi kayan lefe ba, kai kuma sai ka shi." Mom, kin san ina masters, kuma mun kusa fara exam, da ƙyar zan iya samun zuwa. Cike da mamaki ta ce, "Hilal, Musaddiq ne fa." Kada kan shi ya cike da damuwa ya ce, "Mom, ban ce ba za ni ba, amma for now ban da ƙarfin shirye-shirye. Please ku bar ni in yi karatu." Miƙewa ta cike da tausayin ɗan nata ta ce, "Take your time, dear, Allah ya ba da sa'a." Tana kaiwa nan ta wuce kicin ranta duk a dagule.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.